Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rashida, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai yanda muka ce bayan Rashida ‘'yar hutu ta ce ita naman kaji take so ta ci, ya fito ya samu zakarinsa daƙwale guda biyu ya yanka mata, inda suka kai ruwa ranar shi da matar Samariya akan ta soya mata wannan kaji. Da Mariya dai bayan ta huce ta zo ta fara gyara wannan naman kaji, sai ya tuno da alƙawarin da ya yi wa Rashida cewa za a ɗora mata ruwan zafi ta yi wanka. Take sai yake gaya wa Mariya cewa ta ɗora mata ruwan wanka, inda Mariya take cewa dole ta tashi ta da ruwan sanyi, idan kuma ba za ta da ruwan sanyi ba sai dai ta kwana ba ta yi wankan ba, domin ku nima da ruwan sanyin ne, kuma babu wanda ya isa ya sa ni in shiga kicin in yi kicin ɗora wata ƙatuwa ruwan wanka a cikin daren nan. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ganin cewa Mariya ta gama fusata akan wannan baƙuwa tawa, sai na rabu da ita. Na tashi da kaina na ɗebi ruwan, na zuba a tukunyar dafa ruwan wanka, na haɗa itatuwa, na kunna wuta, na tsugunna yana jiran ruwan yayi zafi. Lokaci lokaci Mariya takan zo ta ɗan wuce tana hararata, sannan kuma tana yi min kallon duk wanda Allah ya yanka wa kazar tsiya, da fa ba shi da makawa sai ya fige ta. Mariya ta yi kuskure, domin ko ni kazar arziki Allah ya yanka min, kuma gashi ina fige ta. Ba a jima ba ruwa yayi zafi, ganin mun yi sa'insa da yawa a baya akan ayyukan wannan baƙuwa, sai na juye wa Rashida ruwan da kaina, na kai mata bayi, domin ko idan na ce Mariya ce za ta yi, to sai mu kwashe fiye da minti 10 ba ta yi wannan aiki ba, kuma tana caɓa min maganganun da take so. A haka dai ko ba komai, tunda ma har ta fara dafa kajin kafin su nuna ta fara aikin suya, ai ta yi gudunmawa bakin gwargwadon iyawarta. Bayan na kai mata ruwan wanka bayi, sai na nufi ɗakinta don yin tashe ta je ta yi wanka. A zuciyata kuma ina addu'ar Allah ya sa kada ta ce wankan ma sai an yi mata, domin kuwa na san cewa idan na matsa Mariya na ce ta yi mata wankan, za ta iya mata idan ta gare na ya ɓaci. To amma kuma na san cewa tun a bayin za ta hauta da duka kamar ta samu jaka. Na je ɗakin na same ta a yadda nake tsammanin zan same ta, tana kwance tana juye-juye a kan katifa kamar tarwaɗa. Na tsaya a kanta ina mamaki in har barci ya taɓa isar ta a duniya. Ga ruwan can an kai miki bayi, ki tashi ki wankan. Ta yi shiru kamar bata ji ni ba. Zuwa can kuma sai ta ɗan ɓata rai kamar za ta yi kuka, ta ce da ni, ni fa a gida komai sai an yi min, akwai masu yi min wanka, akwai masu yi min kwalliya, amma tun da na zo gidan nan nake ta shan wahala, tun ɗazu sai wahala kake ta bani. Ganin za ta fashe min da kuka sai na lallashe ta da ƙyar na samu ta shiru. Na lallaɓe ta ta amince za ta yi wankan da kanta. Muka fito, na nuna mata bayin, ta tafi tana rangwaɗa, ina tsaye ina kallon ta har ta buɗe ta shiga ta rufe. Na waiga ɓangaren Mariya inda take a zaune, na ganta tsaye a bakin ƙofar ɗakinta tana kallon abin da yake gudana tsakaninmu. Ran ta ɓace, ba zato ba tsammani sai muka ji an fara kururuwa a cikin bayi. Na garzaya bakin ƙofar, na ɗaga murya nake tambayar ta, me ya faru? Menene Rashida? Ta ce da ni daga cikin bayin, ruwan ya cika zafi, ya ƙona na ɗan yatsa. Na tsaya cikin damuwa, domin kuwa ni dai na san cewa wannan ruwa ko jariri sabon haihuwa ba zai ƙona ba. Na garzaya cikin sauri na ɗauko ragowar wani ruwan sanyi a bokiti.
Na dawo na ƙwanƙwasa mata ƙofa ta buɗe bayin tana kuka, na kawar da kaina na miƙa mata ruwa. Na ce da ita, gashi sirka. Sannan na dawo inda Mariya take a tsaye. Na ji tsoro ya kama ni da na ga yadda fuskarta ta canja. Tunda nake da ita, ban taɓa ganin ɓacin ranta kwatankwacin wannan lokaci ba. Na ji kaina ya yi zafi, domin kuwa babu inda zan samu sukuni in huta. Ina tare da mata biyu a gida ɗaya, matata mai tsananin kishi da kuma baƙuwata mai tsananin shagwaba, sannan kuma uwa uba ga ta kyakkyawa, kuma ba ta da kamun kai da kunya. Ta ya ko Mariya matata za ta kwantar da hankalinta ta bar ni tare da wannan kyakkyawa? A haka dai muka ci gaba da kasancewa, komai yana nan bai canja ba. Da Rashida ta fito daga wanka ne, na ɗauko mata akwatinta na shigo mata da shi, ta ce in buɗe mata, sannan ɗauko mata kayan kwalliyarta in miƙa mata tare da kayan sawarta. Na ciro mata mayamaye wajen kala 10 da na fata da kuma na gashi da kuma na leɓe, ga hodoji kala-kala burjik da kuma turare ma kala-kala. Bayan Rashida ta karkaɗe ruwan da ke ɗigowa kaɗan-kaɗan daga cikin yalwataccen gashin kanta, ga mamaki na sai na fahimci idan ta yi wanka ta ma fi kyau idan ba ta shafa mai ba. Tunda nake ban taɓa gani ko jin labarin mace maras kunya irin Rashida ‘'yar hutu ba, domin kuwa a lokacin da nake ciro mata kayan sawarta ne domin ta zaɓi wanda take so, ban ankara ba sai ganin ta ne tana ƙoƙarin cire rigar da ke jikinta ta jefar a gefe guda. Take cikin sauri na juya baya zan bar ɗakin, domin kuwa na ga ta fara matso mai tana shafa wa santala santalan ƙafafuwanta. Sai ta ce da ni, kana gani na ina aiki ba za ka taya ni ba? Na ce da ita cikin damuwa, har ita ma kwalliyar aiki ce? Ta sake raunana murya cikin shagwaɓa sannan ta ce, hannuna ne baya kaiwa baya, ka so ka shafa min ta bayana. Na yi ƙarfin hali ba tare da na kalle ta ba, na ce da ita, ya kamata gaskiya ki riƙa jin kunyar mutane Rashida, ba kya ganin ni mijin aure ne? Ina fa da matata. Na yi mamaki da ta bani amsa ba shagwaɓa a muryarta a wannan karan, sai dai nuna isa da gadara. Amma dai ka san cewa biyan ka mahaifiyata ta yi ko? Domin ka yi min duk abin da nake so, kuma ka yi mata alƙawarin zaka kula da ni, shi yasa ta baka amana ta akan haka. Sai na ce da ita, amma duk da haka ya kamata a ce ki bani girma na, domin ko ba komai ni malamin ki ne, kin zo ne in koya miki ilimi domin ki koya a wajena, ko dan wannan ai ya kamata a ce kina girmama ni. Bai kamata ki ringa yin irin waɗannan ɗabi'u a gabana ba, ko ma ba dan wannan ba, kin ga idan matata ta gani kina irin waɗannan abubuwa ranta zai ɓaci sosai. A karo na farko ne na dubi fuskarta, a lokacin ne kuma ta shafa mai akan kyakkyawar fuskarta ta, sai ta cire tafukan hannunta sannan ta kalle ni ta ƙwarara min idanuwa. Lokacin da kuke ciniki kai da mahaifiyata, ina jin tana sanar da kai cewa miliyan 2 a cikin kuɗin da ta yi alƙawarin za ta baka ladan kishin da matarka za ta yi a kaina ne. Don haka mun riga mun sayi komai naka, duk abin da na ce ina so dole ne ka yi min, in dai kana son ni ma in cika maka alƙawarinka na miliyan 7. Sai yanzu na fara amincewa da maganar Mariya matata, da take cewa da ni ita fa a ɓangarenta mutunci ya fi kuɗi ko da mai mutum yake takama, ba za ta taɓa amincewa ya biyo ta har gidanta ya ringa taka ta ba, ko miliyan nawa zai bata. Akwai wani hali ɗaya na Rashida da take da shi wanda ya fi sauran halayenta muni. Halin kuwa shine babu wani mutum da take ganinsa da mutunci a rayuwarta. Ta yi imani kuɗi za su iya samar mata da komai, shi yasa take faɗin duk maganar da take so a cikin gadara da kuma nuna matsayinta na 'yar gidan muloniya. Da a ce zuciyata bata bushe ba, kuma da a ce na yi haƙuri na bi nasihar kamulalliyar matata Mariya, ba na hangen samun miliyoyin kuɗi da wannan kyakkyawar budurwa ta min alƙawari. A yanzu ne ya kamata in kore ta mu rabu domin in huta wa kaina kuma in zauna da matata lafiya. To amma kuma da yake tsautsayi da azal yana jira na, sai na ƙeƙashe na ci gaba da yi wa wannan baƙuwa tawa hidima da ɗawainiya. Ni a tsammani na da an yi kwanaki 3 komai ya wuce. To amma kuma duk wannan mai sauƙi ne, tunda ba cewa da ni tai ba sai na kai ta fadar sarauniyar Ingila ba ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda haka ta yi min mai sauƙi. Zuwa yanzu Mariya ta gama soya naman kaji, ta gyara su guda biyu. Da zuwa na ta miƙo min su a fusace ba tare da ta yi min magana ba. Kajin sun soyu, Sai ƙamshi suke yi a cikin kwanon silba. Na ce da ita, ya kamata ki cire naki sai in kai mata nata ko? Ta yi buris da ni zuwa can da ta ga ina jiranta sai ta ce, ba na ci, ka ɗauke ka je ka kai mata. Sannan ta sake cewa a fusace, inda wani aikin da zan yi maka ka faɗa min, domin ina son in je in kwanta. Sai na ce da ita, ba sauran wani aiki, na gode Mariya. Ta shige cikin ɗaki ba tare da ta sake juyowa ta dube ni ba. A tarihin zaman soyayyar mu da kuma zaman auren mu, wannan shine karo na farko da na taɓa ganin matata Mariya a cikin irin wannan matsanancin fushi da damuwar. Na yi ajiyar zuciya sannan na ɗauki soyayyen naman nan da farantan gilashi na kai wa Rashida ‘'yar hutu. A zuciyata wani abu yana raya min cewa anya kuwa na yi abin da ya dace, ba zan iya gane gaskiya ba sai an yi kwana 3 tukunna. Don haka sai na cire tunanin komai a cikin zuciyata. Na je na samu Rashida a zaune a kan katifar, ta jingina da matashi, ta sanya wata sabuwar rigarta wacce ita ma ta ɗan kama mata jiki, ta tattare gashin kanta a baya, ta ja shi sosai. Bayan haka ya sake fito da kyakkyawar fuskarta mai annuri da ban sha'awa. Na ajiye mata soyayyen naman kaji yana kwarara ƙanshi, ta ce da ni cikin damuwa, har ta gama suyar da sauri haka? Ni fa ban cika son naman da bai soyu sosai ba, amai yake sa ni. Na tura mata kwanan gabanta ba tare da na bata amsa ba, ta ce da ni cikin damuwa, naga kana turo min kwanan, kana nufin ba za ka cire min ƙashi ba, ka bani tsokar a baki? Ni fa bana cin abinci da hannuna, na san cewar mahaifiyata ta gaya maka. Inda sabo ya isa a ce na fara sabawa da halin wannan shagwababbiyar yarinya. Don haka sai na rinka ɗaukar nama, ina zare mata tsoka, ina bata a baki, tana amsa, sai ka ce wata ƴar yaye. Mun daɗe haka bata ƙoshi ba, idan na miƙa mata tsokar zakaran nawa sai ta haɗiye shi, sai ta bi ni da kallo, in sake ɗauko wata tsokar in sake miƙa mata. Sai ta kusan cinye rabin naman nan sannan ta tuna min cewar ban kawo mata ruwan sha ba. Na tashi cikin sauri zan ɗebo mata ruwan mu mai sanyi na talakawa na randa. Rashida ta ce da ni, in ka san fa ni ko ruwan famfo ba na sha, ruwan roba nake sha, ya kamata ka fita ka nemo min in katan biyu wanda zai ishe ni har zuwa nan da kwana 3. Bayan nan kuma da ƙwayaye, da katan ɗin madara, da kayan marmari da zuma. Na fara lissafo su a cikin zuciyata. A lokacin ne na fita na bar gidan domin nemo kuɗin da gaggawa. A cikin daren dai ban dawo ba, sai da na mutane ƴan uwa da abokan arziki da abokan sana'ata na nemi rancen kuɗi domin in je in siyo baƙuwata kayan abincinta. Wasu idan na je na same su, dole sai na sharara musu ƙaryar mata ta ce ba ta da lafiya zan kai ta asibiti. Sannan suke ɗaukowa su bani da sharaɗin bayan kwana 3 zan ba su. Idan ban kawo musu ba, za a ji mu da su. Na ranci dubban kuɗaɗe masu yawa sannan kuma ban dawo gida ba sai da na biya wani kanti na fara rage saye-sayen da ke gabana. Katan ɗin madarar gwangwani da kuma katan ɗin ruwan sha na roba guda 2, buhun shinkafa da kuma dozin 3 na tumatirin gwangwani, dozin 2 na kifin gwangwani da sauran tarkace. Aƙalla dai na kashe kuɗin saye da sayanta na abinci kimanin naira 30,000. Ba komai, zan ci riba, na ce a cikin zuciyata. Zan ci riba, domin ko 30,000 a cikin miliyan 7 ai kamar wasa ne, ba matsala. Na sake tabbatarwa da kaina. A cikin daren na sa ɗan acaɓa ya ɗauko da tilin siye-siyen da na yi mata da wannan niƙi-niƙin kaya shago guda. Wani idan ya ganni sai ya tsammanin tireda zan buɗe a ƙofar gidana. To amma wannan duk tiredar baƙuwa ta ce ‘'yar hoto, sannan kuma ‘'yar shagwaɓa kamar yadda na kira ta. Na sallama ɗan acaɓa da muka yi so bakin gidana, na sauke kayan sannan na riƙa kinkimar su ɗaya bayan ɗaya yana shiga da su can cikin gidan nawa. Ina tara su a ƙofar ɗakin Mariya. Ban yi mamakin ganin ta rufe ƙofa tun kafin in dawo ba, domin kuwa na san cewa ran ta ɓace yake. Kuma akan wannan baƙuwar, na san cewa tana nan ba ta yi barci ba. Tana nan tana jira na in dawo ta zazzage min buhun kishin ta tirela tirela. Bari in gama da Rashida tukunna, sannan in dawo ta kanta. Na san cewar dai za mu lalo rigima. To amma kuma dole ne in shawo kanta da haƙuri da halinta. Na ɗauki katan ɗin ruwan sha 2 a kwalaye na nufi ɗakin Rashida. Na suke ta ta turo ƙofar, amma ba ta rufe ba. Na tura ƙofar da ƙafata ta buɗe, sannan na mata sallama na shiga da kayan ruwan a kwalaye. Na ajiye a gefe guda sannan na mayar da hankalina inda take.
A kwance kuma ga alama ran ta ɓaci yake. Ba barci take yi ba, na ce da ita. Ga ruwan na zo miki da shi irin wanda kike so. Ta wurgo min fararen idanuwanta tana daga kwance ba matsala ta ce da ni. Ɗauko mu ga irin shi. Na ɓare kwali ɗaya, na ɗauko mata doguwar roba ɗaya na miƙa mata. Ta yatsa na fuska ta miƙe, ta zauna. Na bi ta da kallo don in ji wace kuma shagwabar za ta yi min, tunda dai ya zame mata al'ada. Wannan ai ba mai tsada ba ne, ka bi araha da yawa gaskiya, ba irin wannan nake sha ba a gida. Irin wanda nake sha ya ninka wannan tsada sau 10. Amma ai nan ba gidan uwar taki ba ne, na ce a cikin zuciyata cikin fushi, domin kuwa na wahala kan wannan ‘'yar talika. Ko abinci ban ci ba, ita kawai nake ta yi wa ɗawainiya, kuma abin haushi ma ba ta gani, balle ta yaba mani. Duk da haka, ta miƙo min ruwan a hannunta domin murɗe mata murfin, ta kafa a bakinta ta kwankwaɗa, sai ta kusan shanye roba guda. Sannan sai ta cire, ta ja wani dogon numfashi ta mayar ta rufe, sannan ta ce, ai ruwan babu sanyi sai dai kawai a sha shi don ƙishi, amma ba don daɗi ba. Sannan ta miƙo min ragowar a cikin damuwa tana murguɗa min baki. Ke almura, na faɗa a cikin zuciyata, duk a cikin kuɗinki ne, komai tsiyarki zan jure sai na ɗora hannuna akan miliyoyin kuɗin babaki miliyan 7. Na sake tabbatarwa da kaina ina kallonta cikin damuwa. A cikin zuciyata ina jin kamar in tashi in mangare ta, domin kuwa zahiri ta fara kular da ni. A haka dai muka rabu da ita a ranar farko, na bar ta shiga cikin mayafi ta ce in lulluɓe mata jikinta. Na gyara mata mayafin ya rufe ko'ina na jikinta, sannan ne mata bankwana. Sai da safe ‘yar hutu, na kashe mata wutar ɗakin, na janyo mata ƙofa, sannan na nufi ɗakin matata Mariya don in ga yadda ita kuma za mu kwashe a nata ɓangaren. Na ƙwanƙwasa mata ƙofa har sau 2 a jere, sannan na saurara bata taso ta buɗe min ba. Na sake ƙwanƙwasawa, bayan wani lokaci sai na ji motsinta. Ta taso ta tsaya bata buɗe ba ta ce, wane ne? Ta tambaya a fusace. Wane ne? Na maimaita mata tambayar, domin kuwa na san cewa ta san ba wanda zai zo gidana ya ƙwanƙwasa mata ƙofa a irin wannan lokacin in dai ba ni ba. To amma da yake na san cewa ran ta ɓace ki, sai na ɗaga muryata na ce da ita, ni ne, buɗe min. Ta buɗe ƙofar a hankali sannan ta riƙe ta da hannunta, ta leƙo da kanta muka haɗa ido, da yake bata kashe wuta ba. Na ga idanuwanta sun canja sun yi jajir. Babu shakka kuka take yi. Na taso ta. Bayan mun gama kallon juna, sai ta ce da ni cikin rawan murya wadda ke nuna alamar ragowar kukan da take ciki. Me za ka yi kuma a ɗakina? Ka koma can ɗakin waccan banzar wacce tafi ni matsayi a wajenka, ka je ka kwana a can. Kafin in ce da ita wani abu, ta turo ƙofar ɗakin a fusace ta rufe garam ta sa sakata. Ina jin motsin tafiyarta a lokacin da ta koma can cikin ɗaki, kuma da yake na san cewa ita kanta ta san abin da ta min bai cancanta ba. Da komawarta na ji sautin kukanta, ta ci gaba da shashshekar kuka. Ina wajen ina saurarenta, a tsammani na mai yiwa idan ta huce za ta dawo ta buɗe min ƙofar in shiga in kwanta. To amma kuma har dare yayi nisa bata buɗe min ƙofar ba. Ganin cewar bata buɗe ba, sai na fara yin waige-waigen inda zan je in kwanta a gidan. Hankali na tashe, na nufi ɗakin girki, na rakaɗe a kusurwar bango, na zauna ina mamakin yadda za a ce a matsayina na mai gida, wai ni ne zan kwana a cikin ɗakin girki. Su kuma mata guda biyu da nake ɗawainiya da su, matata da kuma baƙuwata, suna cikin ɗaki kwance, kowace ta bi lafiyar katifa. Sauro ya fara min guda a kunne yana kai mashi duka, na takure a waje ɗaya. Da na ji sanyin talatenin dare ya fara hura ƙashina, a haka na kwana zaune ina tunani. Miliyan 7, na riƙa ambatan yawan kuɗin a cikin zuciyata. Babu shakka waɗannan kuɗi suna wahalar da ni.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida na Dala FM, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi ɗan Sudu, wanda na gabatar da shirin na kuma tace shi, nake cewa Wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani wata ya fi na rijiya.